Shugaba Tinubu zai yi jawabi a ranar Laraban nan a zaman haɗin gwiwar 'yan majalisar dokoki kan ɗorewar dimokuraɗiyya. 'Yan bindiga sun kashe wasu ɗaliban jami'ar Kogi da suke yin garkuwa da su. Wata cuta ta kama gonakin tumatir a faɗin ƙasar nan. A ƙasashen ƙetare, Rasha za ta cire 'yan Taliban daga jerin 'yan ta'adda. A ranar Laraban nan ne shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zai yi zaman haɗin gwiwa da 'yan majalisar dokokin tarayya da jawabi a wani ɓangare na bikin cika shekaru 25 da ɗorewar mulkin dimokuraɗiyya. Akawun majalisa Sani Tambuwal ya bayyana cewa haka kuma shugaba Tinubu zai ƙaddamar da wani sabon ɗakin karatu da aka gina a farfajiyar majalisar. A ranar 29 ga watan Mayun shekarar 1999 aka rantsar da Olusegun Obasanjo a matsayin zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, wanda hakan ya yi kai ga shiga jamhuriya ta huɗu a siyasar Najeriya. Tun daga wannan lokaci ne kuma mulkin dimokuraɗiyya ya miƙe ba tangarɗa a Najeriya. Sai dai yanzu ana bikin ranar dimokuraɗiyya ne a ranar 12 ga watan Yuni, tun da tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya sauya ta daga 29 ga watan Mayun shekarar 2018. Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya yi kira ga ƙawayen Najeriya a haɗa kai don a magance matsalar 'yan gudun hijira. Shettima ya yi wannan kira ne a taron ƙaddamar da tsare-tsaren jihohi na samar da matsuguni a cikin gida wanda zai aiwatar a jihohin Arewa huɗu da suka haɗa da Adamawa, Benue, Borno da kuma Yobe, wanda aka gudana a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja. A wata sanarwa da mataimakinsa na musamman kan harkokin yaɗa labarai Stanley Nkwocha ya fitar, mataimakin shugaban ƙasar ya bayyana dabarun da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu ta ɗauka wajen tunkarar ƙalubalen 'yan gudun hijira, inda ya ce ana ba da fifiko ga rayuwar al'ummar ƙasar, musamman ma a wannan mawuyacin hali. Ya kuma yi alƙawarin cewa gwamnatin tarayya za ta himmatu wajen tabbatar da lafiya da walwalar 'yan gudun hijira a Najeriya. Gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya yi alƙawarin dawo da shirin ciyar da yara a makarantun firamaren jihar. Ya faɗi hakan ne albarkacin ranar yara da aka gudanar a ranar Litinin, inda ya gana da wasu daga cikin yaran a gidan gwamnatin Kano.
Ku tabbatar da cewa duk aiki na homework da malamai suka baku, da zarar kun je gida kun yi wanka, kun ci abinci, kun huta, to kowa ya ɗauko ko ta ɗauko takardu domin ta yi wannan aiki da malamai suka bata. Abin da ba ku sani ba ko ba ku gane ba, ku tabbatar da cewa kun tambayi iyayenku domin su koya muku. Muna gaya muku cewa wannan gwamnati ta babanku Abba Gida Gida gwamnati ce da take son ku, gwamnati ce wacce take son ci gabanku, gwamnati ce wacce take son ta tarbiyyantar da ku a hanya madaidaiciya. Abin da muke so mu gaya muku shine kwanan nan za mu fito da ciyar da yaran firamare kamar yadda muka saba a baya in Allah ya yarda. Kwanan nan za mu dawo da bawa yara firamare ajujuwa ɗaya, biyu, watakila har da uku, uniform wanda za ku dinga sawa ku je makaranta. Haka kwanan nan in Allah ya yarda za mu fito da abubuwa wanda yake malamanku za su ji daɗi, za su samu annashuwa da kwanciyar hankali. Za mu dinga ba su horo a nan jiha ko ma a wasu jihohin faɗin Najeriya ta yadda za su inganta ƙwaƙwalwarsu, su tabbatar suna ba yara karatun da ya kamata.
A nan ma dai gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya amince da naɗa Hajiya Hauwa Ibrahim a matsayin shugaban riƙon gidan talabijin na ARTV mallakin gwamnatin jiha. An naɗa Hajiya Hauwa Ibrahim ne bayan dakatar da Mustapha Indabawa daga muƙaminsa na babban daraktan gidan talabijin ɗin. A ranar Litinin ne sakataren gwamnatin jihar Kano Abdullahi Baffa Bichi ya fitar da takardar naɗa sabuwar shugabar, kuma a cikin wasiƙar ya umarci ta karɓi ragamar jagorancin gidan talabijin ɗin nan take. Kafin a bata wannan matsayi, Hajiya Hauwa Ibrahim ita ce mataimakiyar babbar daraktar gidan talabijin ɗin.
Kwamitin zaman lafiya reshen jihar Kano ya nuna damuwarsa matuƙa akan dambarwar sarautar Kano wanda ya samo asali daga rusa masarautun jihar huɗu zuwa lokacin jaddada Sarki Sunusi Lamido a matsayin sarkin Kano na 16. Hakan dai na ƙunshe ne a cikin wata takarda da sakataren kwamitin Ambasada Ibrahim Waiya ya aike wa babban kwamitin zaman lafiya na ƙasa wanda ke ƙarƙashin jagorancin tsohon shugaban ƙasa Janar Abdulsalam Abubakar. A cikin wani saƙon murya da ya aiko wa Muhasa, Ambasada Ibrahim Waiya na nuna kaɗuwarsa game da yadda rikicin masarautar ke ƙoƙarin raba kawunan al'umma, wanda kuma hakan ka iya zama barazana ga zaman lafiyar jihar Kano.
Eh to, takarda ce a yau muka tura wa babban kwamiti na ƙasa na zaman lafiya wanda yake ƙarƙashin jagorancin Janar Abdulsalami Abubakar, tsohon shugaban ƙasa, domin jawo hankalinsu kan abubuwan da yake faruwa a jihar Kano dangane da turka-turka ta masarauta da kuma buƙatar su shigo su ma ciki da gaggawa don ganin yadda za a yi dai wato a kai ƙarshen abin nan cikin kwanciyar hankali ba tare da tashin hankali ba. Abin ya ba mu tsoro ƙwarai da gaske saboda yadda muka ga abubuwa suna ɗaukan wani matsayi na daban. Abin mun ɗauka cewa batu ne wanda yake na cikin gida, kuma dukkaninsu waɗannan mutanen da suke ɗauki ko kuma suke riƙe da waɗannan masarautu, da wanda aka cire da wanda yanzu aka ƙara naɗawa, dukkaninsu abin da muka sani shine yan uwan juna ne, kuma dukkaninsu jinin sarauta ne, kuma dukkaninsu suna da haƙƙi na ƙoƙarin kare mutuntaka na wannan gida. To amma mun ga kamar abin yayi kamanni da cewa akwai wasu mutane da a gefe suke ƙoƙarin hura wuta, kuma wannan hura wuta ba za ta tsaya kawai ga abin da ya shafi masarauta ba, za ta fantsama wajen wato raba kan al'ummar jihar Kano da haddasa rikici da haddasa fitina wanda ba su je ba su gani ba ta shafe su a asarar dukiya da rayuka. Wannan yasa muka ga akwai buƙatar banda abubuwa da muke ta yi a ƙasa na jawo hankali musamman yara irin waɗanda ake amfani da su wajen haddasa irin wannan fitinu. Muka ga kuma dacewar shi babban kwamiti na ƙasa ƙarƙashin jagorancin Janar Abdulsalam Abubakar ya shigo ciki ta hanyar yi wa shugaban ƙasa magana cewa lallai ya tsoma baki a cikin wannan harkar, kuma kowace irin matsala muna so a warware ta cikin kwanciyar hankali.
Daga ƙarshe dai kwamitin zaman lafiya reshen jihar Kano ya tabbatar da cewa zai ci gaba da haɗa kai da masu ruwa da tsaki don ganin an ja hankalin matasa game da illar shiga rigima. Rundunar 'yan sandan jihar Kogi ta tabbatar da mutuwar biyu daga cikin ɗaliban da 'yan bindiga suka yi garkuwa da su a jami'ar kimiyya ta Osare. Rundunar ta bayyana kisan ɗaliban a matsayin abin takaici, ta kuma sha alwashin tabbatar da ceto sauran ɗaliban da maharan ke ci gaba da yin garkuwa da su. Idan ba a manta ba dai, a ranar 13 ga watan nan na Mayu ne maharan suka yi diran mikiya a jami'ar lokacin da ɗalibai ke tsakar karatun jarabawa. Gwamnatin tarayya ta ce buƙatar 'yan ƙungiyar ƙwadago na neman naira 497,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi ba zai yiwu ba. A cewar gwamnatin, abin da ƙungiyoyin ma'aikatan ke buƙata a matsayin albashi mafi ƙaranci ya wuce kima kuma ba su take gaskiya ba. Ga Hauwa Abubakar Sadiq da ci gaban rahoton.
Fadar shugaban ƙasa ta ce babban abin da ya kamata ɓangarorin uku na kwamitin da aka kafa su fi mai da hankali a kai shine adadin da za a iya biya bayan kowa ya amince da shi. Da yake martani kan lamarin, mai taimakawa shugaban ƙasa kan harkokin yada labarai Bayo Onanuga ya ce ma'aikata sun yi wa gwamnatin tarayya da jihohi yawa. Idan ba a manta ba, ƙungiyoyin ƙwadago NLC da TUC sun buƙaci naira 615,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi, amma daga baya suka rage zuwa 497,000. Amma gwamnatin tarayya da kamfanoni masu zaman kansu sun gabatar da naira 57,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi a taron kwamitin da aka yi kwanan nan. A wani rahoton kuma, gwamnatin jihar Edo ƙarƙashin Godwin Obaseki ta fara biyan ma'aikata sabon mafi ƙarancin albashin naira 70,000 a duk faɗin jihar. Gwamna Godwin Obaseki a kwanakin baya ne dai ya yi alkawarin ƙara mafi ƙarancin albashin ma'aikatan jihar zuwa naira 70,000 ana dab da zai bar ofis. Hauwa Abubakar Sadiq a labaran Muhasa.
Gwamnatin tarayya ta ce annobar Ebola ce ta kama gonakin tumatir wadda ta jawo karanci da kuma tsadarsa a faɗin ƙasa. Ministan Noma da Samar da Abinci Abubakar Kyari ya ce suna ɗaukar matakin gaggawa kan cutar da ake kira tomato Ebola ko kuma leaf miner. Ministan ya ce sun tura ƙwararru kan harkokin noma zuwa yankunan da abin ya shafa don shawo kan matsalar.
Ya ƙara da cewa suna kuma baiwa manoma shawarwarin yadda za a kuma farfaɗo da irinsa cikin sauri ta hanyar aiwatar da wani tsarin daƙile cutar. Tun dai farashin tumatir ya yi tashin gauron zabi a karkara, yayin da mazauna biranen Abuja da Legas ke sayan abin da bai wuce ƙwaya shida ba a kan ₦1,000. To labaran na zuwar muku ne daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Muhasa Talabijin, wadda ake gabatar da shirye-shiryensa akan dekodar Star Times a tasha ta 170. Za ku iya sauraron labaran da ma sauran shirye-shiryenmu a tashar Muhasa Radio kan mita 92.3 a zangon FM. Za kuma ku iya bayyana mana ra'ayoyinku a shafukanmu na sada zumunta Facebook, Instagram, X @MuhasaTVR. Ko ma ku kalli sauran shirye-shiryen namu ta YouTube duk @MuhasaTVR. To madalla, yanzu kuma labaran za su ɗora. Rundunar sojojin Najeriya ta tabbatar da sake buɗe shagunan Banex da ke unguwar Wuse Abuja bayan an rufe su a watan Afrilu sakamakon wani rikici da ya faru. Kwanaki kusan 10 kenan da rundunar sojojin ta rufe shagunan na Banex don gudanar da bincike kan wasu ayyukan da ta bayyana a matsayin na masu aikata barna. Kafin a rufe kasuwar, an ga wani bidiyo da ya karaɗe shafukan intanet inda wasu aka ga mutane sun farwa wasu sojoji kusa da shagunan. Haka kuma a cikin bidiyon an ga yadda wasu 'yan sanda suka shiga tsakani suka ceci sojojin da mutanen da suka yi wa dukan tsiya. Daraktan hulɗa da jama'a na rundunar sojojin, Manjo Janar Onyema Nwachukwu, ya ce matakin sake buɗe wurin kasuwancin na cikin matsayar da aka cimma a taron da aka yi a ofishin mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkar tsaro da shugabannin rukunin shagunan da sauran shugabannin hukumomin tsaro na Abuja. To yanzu kuma labaran zai tsallaka ga ƙasashen ƙetare, inda Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce an samu hatsari na ban tausayi a harin da sojojin ƙasarsa suka kai Rafa ta sama, wanda ya haddasa gagarumar gobara a sansanin 'yan gudun hijira na Falasɗinawa wadda ta haddasa mutuwar ɗimbin mutane. Bayan suka da caccaka daga ƙasashe daga hukumomin duniya ne Netanyahu ya fito ya faɗa majalisar dokokin ƙasarsa gaskiya cewa lamarin ya faru, duk da ƙoƙarin da suka yi na neman kaucewa cutar da waɗanda basu ji ba basu gani ba. Hukumomin sojojin Isra'ila sun ce an kai harin ne kan wasu manyan 'yan Hamas. Firaministan ya ce za a gudanar da bincike a kan lamarin. Rasha ta ce za ta cire 'yan Taliban daga jerin 'yan ta'adda shekara kusan 3 bayan sun sake kama mulkin ƙasar Afghanistan. Ministan harkokin wajen Rasha Sergei Lavrov ya ce matakin ya biyo bayan yadda ainihin al'amuran ke wanzuwa yanzu haka a duniya. Ita dai Rasha ta ci gaba da alaƙa da 'yan Taliban duk da takunkuman da wasu manyan ƙasashen duniya suka ƙaƙaba musu. Kuma ta gayyaci jami'an gwamnatin Taliban zuwa taron shekara-shekara na duniya kan tattalin arziki da ake yi a birnin St. Petersburg a ƙasar ta Rasha. To labaran kenan, sai dai kafin mu sallama ga bitar muhimman kanun su. An ji cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zai yi jawabi a Laraban nan a zaman haɗin gwiwar 'yan majalisar dokoki kan ɗorewar demokuraɗiyya. 'Yan bindiga sun kashe wasu ɗaliban jami'ar Kogi da suke yin garkuwa da su. Wata cuta ta kama gonakin tumatir a faɗin ƙasar nan. A ƙasashen ƙetare, Rasha za ta cire 'yan Taliban daga jerin 'yan ta'adda. To iyakacin abin da ya sauka kenan, a madadin dukkanin wanda suka taimaka labaran ya zo muku. Ni Fatima Muhammad Adam da na gabatar nake cewa ku huta lafiya.